Da izinin Allah ita ma wannan zawiya, in Allah ya so ya yadda, zai ɗauke nauyin ciyarwa ga dukkan ɗaliban da ke karatu a wannan wuri. Da yake lokaci na tahiya kuma ba a kammala zikirin da ake yi ba, akwai ɗan saƙo wanda ya ce mu zo da shi. An kawo ruwa da lemu katon 100. Na biyu kuma akwai sadaka kuɗi naira 200,000 wanda an ka ce za a ba almajirai da izinin Allah.
Da kuma Maulana Khalifa Muhammad na Shehu Malam Rabi'u gangaren makaranta, da Maulana Khalifa Muhammadu Nasir Sheikh Ibrahim Kaya, da kuma Khalifan Kadiriya na jihar Zamfara Maulana Khalifa Muhammad Sani na Shehu Malam Mahikan Barawa, da Sharif Sidi Abba sarkin Sharifai na Ƙauran Namoda. Ranka da muna muku barka da zuwa a madadin dukkan waɗannan halifofi.
Sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya raya mu ya tara mu a wannan zawiya mai albarka da Shehu Malam Nasiru Sheikh Ibrahim Kaya, da fata Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ɗaukaka martabar shi. Lokaci da ake gudanar da wannan zikirin Juma'a mai albarka, a madadin wani ahali kuma shehi wanda ake kira Dr. Sanusi Bala Turaki, sarkin dawaki mai tuta na Gusau, wanda an aika mashi da katin gayyata domin ya zo ya shaidar da wannan zikiri da ake gudanarwa a wannan zawiya, amma bisa ga wasu dalilai Allah bai ba shi iko ba, amma ya turo jagoranci ƙarƙashin shugaban wannan gidauniya ta Mai Tuta Foundation, wato Alhaji Balambaye sarkin Arewan Gusau, tare da rakiyar membobin wannan kwamiti wanda sun haɗa da Alhaji Lawali ɗan Antu Jarman Zurmi, akwai Alhaji Lawali Activist, akwai Zaharaddin Sarki, akwai Kabiru Digital da sauransu, wanda lokaci bai za mu damar mu ambace su ba. Na farko ya turo mu ba don komi ba, domin ya nuna muku cewa yana tare da ku 100%, kuma Allah ya sani duk inda ake ɗaukaka irin wannan kalma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Sanusi Bala ba a bashi a baya ba, domin ya gade ta da ciki da wajenta. Kuma muna roƙon Allah ya nuna muna wani lokaci wanda za a sake wannan taro da izinin Allah, Dr. Sanusi Bala zai zo a wannan majalisi domin ya nuna muku cewa yana tare da ku 100%. Ɗaya daga cikin ayyukan Dr. Sanusi Bala Turaki shine ya za a yi ga ya taimaka ma irin waɗannan zawiyoyi. Akwai babban zawiya ta garin Gusau wadda kimanin shekara 10 da suka wuce ya ɗauki nauyin ciyar da ɗaliban da ke wannan makaranta gaba ɗaya ɗinsu, a ba su breakfast da sahe, a ba su ciyarwa da rana, kuma da daddare a ciyar da su domin gudun kada su je wurin barace-barace su bar inda suke. Alhamdulillahi, Dr. Sanusi Bala lokacin da aka aika mai da wannan katin gayyata ya ce mu da saƙon shi cewa in Allah ya so ya yadda ya ɗauke wannan ɗawainiyar abinci na zawiya ta Gusau, da izinin Allah ita ma wannan zawiya in Allah ya so ya yadda zai ɗauke nauyin ciyarwa ga dukkan ɗaliban da ke karatu a wannan wuri. Da yake lokaci na tahiya kuma ba a kammala zikirin da ake yi ba, akwai ɗan saƙo wanda ya ce mu zo da shi. An kawo ruwa da lemu katon 100. Na biyu kuma akwai sadaka kuɗi naira 200,000 wanda an ka ce za a ba almajirai da izinin Allah.
Muna roƙon Allah ya taimake shi, kuma Allah ka biya mashi da dukkan bukatun shi na alheri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma shehunanmu waɗanda suka rasu da waɗanda zan faɗa da waɗanda ba zan faɗe su ba. Akwai Halifa Sani na Malam Babba Ƙauren na Moda, ni uba yake gare ni, kuma ni ainihi na ɗan ƙaura nake. Saboda haka ina addu'a Allah Ubangiji shi gafarta mashi, Allah ka yafe mashi, Allah ka ƙara ma halifa lahiya, Allah ka ƙara ma halifa lahiya, Allah ka ƙara ma annabi daraja, Allah ka ƙara mashi karama, Allah ka ba mu ceton annabi gobe ƙiyama Allah in ta zo. Allah muna roƙonka, Allah kai kace a roƙe ka, Allah ka taimaki wannan zawiya, Ubangiji Allah ka taimake ta, kai mata gudunmawa na alheri. Idan akwai wasu kurakurai, Ubangiji Allah ka kare su. Allah, wannan hali da muka samu kanmu a Najeriya da jihar Zamfara na rashin tsaro, muna roƙon Allah ya sa sanadiyar wannan zikiri da ake gudanarwa, Allah ka sa ya zama tarihi a jihar Zamfara. Muna roƙon addu'a don Allah a taimaka muna da addu'a. Allah ka ba jihar Zamfara zaman lafiya. Allah ka kawo muna da wamammen zaman lafiya. Allah ka kawo muna da wamammen zaman lafiya. Yadda muka zo wannan gari mai albarka na Ƙauren na Moda lafiya, Allah muna roƙonka ka mai da mu gidajenmu lafiya. Baƙin da suka zo a nan na nesa da na kusa, Allah muna roƙonka kai musu arzikin komawa cikin iyalansu lafiya. Allah ka ƙara mu annabi karama, Allah ka ƙara mu annabi daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.